السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, muna murna, muna godiya ga Allah maɗaukin sarki wanda yake isasshe, mai yin abin da ya so, wanda ke da kyawawan sunaye da kuma siffofin shi da suke maɗaukaka. Shine wanda yake kowa halittar shi ne, kowa mallakar shi ne, kuma kowa shi ke sarrafa shi. Allah ke sarrafa kowa, Allah ya halicci kowa, kowa mallaka Allah ne. Sannan Allah kaɗai ya cancanta a yi mishi ibada, shi yasa ya halicce mu domin mu mishi ibada. Ya Allah, muna roƙon ka taimake mu akan yi maka ibada, ka taimake mu akan tuna ka da ambatanka, ka taimake mu akan yi maka kyakkyawar ibada. Ya Allah, kai mana taimako akan haka, ka rayar da mu muna musulmi, ka kuma karɓe mu akan wannan musulunci, ka kuma tayar da mu akan jama'a ta alkhairi. Ya Allah, muna roƙon ka azurta mu da wato wannan inuwa taka, inuwa al'arshinka, ka azurta mu da ruwan alkausar, ka azurta mu da cetonka, da ceton annabinka, da kuma ceton alƙur'ani mai girma. Ya Allah, ka azurta mu da rahama. Ya Allah, ka azurta mu da lafiya da abin da lafiya za ta ci. Ya Allah, muna roƙon ka azurta mu da tsawon kwana da kuma lafiya mai amfani da kuzari wajen yin ibada a gare ka. Ya Allah, ka azurta mu da samun kariya da tsaro. Ya Allah, tsare mu da kai da kariya da ka ba mu daga baya zuwa yanzu. Ya Allah, muna roƙon ka har ƙarshen rayuwarmu da ka yi mana wannan ni'ima. Ya Allah, muna roƙon ka ni'imar zaman lafiya a Najeriya. Ya Allah, ka azurta mu da ni'imar zaman lafiya a Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka domin tsarkin sunayenka, domin isan nan naka, babu wanda yake kamar ka, kai ne hasken dukkan sammai, kai ne ya Allah maɗaukakin sarki maƙagin halittan sammai da ƙasa. Ya Allah, kai ne ke da iko kai kaɗai, baka da abokin tarayya cikin mulkinka, baka da shi a wajen ibada da ake maka, baka da shi a wajen sunayenka da sufofinka. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta Najeriya da zaman lafiya. Ya Allah, ka azurta mu da zaman lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, ba wanda za mu kai wa wannan kuka sai dai kai. Ya Allah, ka azurta mu da zaman lafiya. Ya Allah, muna yin tawassuli da sunayenka da siffofinka, muna yin tawassuli ya rabbal alamin da ɗan abin da muke aikatawa na aikin da ka sa mu. Ya Allah, muna yin tawassuli da ikhlasi yi da yin aiki da muke yi domin ka. Ya Allah, muna yin tawassuli da wannan addu'a da muke yi ma ƙasanmu, wanda ba sa mu aka yi ba, ba kuɗi aka ba mu ba, a'a, san ƙasan ne ya sa muke wannan addu'a. Ya Allah, san da muke ma wannan ƙasa, ya Allah, muna yin tawassuli da ka azurta mu da zaman lafiya. Ya Allah, wanda suke da nufin wargaza wannan ƙasa, ya Allah, ka taɓar da su, kaka ba su nasara akan aikin su mai muni. Ya Allah, ka azurta mu da zaman lafiya. Ya Allah, muna roƙonka daɗin zaman lafiya. Ya Allah, kada ka cire wannan daɗi daga gare mu domin tsarkin sunayenka ya rabbal alamin. To yan uwa musulmi, muna fata Allah ya karɓi wannan addu'a da muke yi, wannan addu'a da muke yawan nana ta neman zaman lafiya. Allah ya karɓi wannan addu'a, Allah ya sa mu dace. Yau Lahadi, yau ya kama 17 ga watan Shawwal, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 5 ga watan April, shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus sala wa atammu taslim. Daga wannan masallaci na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ci gaba ne da karatu a cikin wannan littafi mai suna Adda'u wad Dawa, wanda babban malamin musulunci Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya rubuta. Kuma muna nan ne a cikin bayanin da muke dawa'ul ishq al-muharram, wato magani na irin muguwar soyayya da ake ce ma wato al-ishqu. Ita ce soyayya wacce take kai mutum ta baro.
To irin wannan soyayya wacce take haramtacciya, yaya maganin ta yake? A ciki muke, za mu tashi shafi na 202, inda gashi zan ci gaba da karantawa. Yake cewa wa amma fasadul hawas, amma ɓacin abin da ake ce musu alhawas, wato abin da ake ce ma hawas shine akwai abin da ya shafi gani da ji da ɗanɗano da filin, su ake nufi da alhawas, wato ɓacin su zahiran a bayyane. Fa innahu, in hakan ya faru, yumridul badan, yana sa ma jiki rashin lafiya na kumanta, wa yanhakuhu, yana ma kuma kashe jikin baki ɗaya. Wa rubbama adda ila talafihi, so da yawa yakan kai zuwa ga abin da ake ce ma talaf, shine halakar jikin. Kama huwa al-ma'ruf, kamar yadda yake sanannen abu ne, min akhbari man qatalahumul ishqu, daga labaran wanda mummunar soyayya ta abin da ake ce ma al-ishqu ta zama sanadiyar mutuwarsu, ta kashe su. Wa qad rufi'a ila ibn Abbas, an dago wato wani ƙeƙasasshen yaro, wani ƙyamusasshe, ila ibn Abbas, zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Wa huwa bi Arafa, shi Abdullahi dan Abbas ɗin yana can wurin da ake ce ma Arafa, a nan dai Makka ne, an sani ko. Shabun, saurayi ne ƙemasa wannan da yake ya ƙyamushe, ƙadin tahala, wato ya yi wata irin mummunar rama, hatta ada jildan ala azumin, har sai da ya komo ya zama kawai fata ne da ta rufe ƙashi, fata ne kawai da ya rufe ƙashi. Faƙala, sai ce, ma sha'anu haza, wannan me ke damun shi? Qalu, suka ce, bihi al-ishq, ai yana cikin wato abin da ake ce ma al-ishq ne, mummunar soyayya, soyayyar da idan mutum na tare da wanda yake so tsoro yake ji wai dan kai ya rabu da shi, idan bai tare da shi tsoro yake ji na cewa sun rabu, saboda muguwar irin wannan soyayya. Faja'ala ibn Abbas yasta'idhu billahi min al-ishqi ammata yawmi. Abdullahi dan Abbas ya fara neman tsari daga irin wannan soyayya ya tsawon yinin shi. Akwai waɗanda irin wannan soyayyar ta mai da su kafirai, sun fi shurin masaki, ire-iren waɗannan wanda irin wannan soyayyar ta mai da su kafirai. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Asamin na takwas, anna al-ishqa, ita wannan mummunar soyayya, kamar ta kaddama, kamar yadda bayanin ta ya gabata a baya, huwa al-ifratu fil mahabba, shine zurfafa so, bihaythu yastawli al-ma'shuqu ala qalbi al-ashiq, ta yanda shi wanda ake so zai mamaye zuciyar mai so, hatta la yakhlu min takhayyulihi wa dhikrihi wal fikri fihi, har shi mai son babu yanda za a yi ya rabu da saƙa ita wannan soyayyan da tuna shi da ambatan shi, bi haythu la yaghibu an khatirihi wa dhihnihi, ta yanda bai taɓa fakkuwa daga abin da ke bugo mai na tunani. Duk sanda tunani ya bugo mai, sai dai in bacci yake, amma duk sanda yake farke, abin da yake gani kenan, abin da yake bugo mishi kenan, wa zihnihi, da tunanin shi ko hankalin shi. Wa inda zalika, a nan ne tashta'ilu nafsu, sai rai taruru, an istikhdamil quwa alhayawaniya wan nafsaniya, wato daga yin amfani da irin ƙarfi na rayuwa da kuma irin ƙarfi na rai. Wata ta'attal tilkal quwa, wa'annan dukkan ƙarfin duk sai su wofinta, tunda ran gaba ɗaya ta riga ta rugu. Fa yahduthu bi ta'tiliha min al-afati 'ala al-badani war-ruhi ma ya'izzu dawa'uhu wa yata'azzar. Anan ne sakamakon wofuntar rai da wofuntan hankali da wofuntan ƙarfi, sai ya zamanto cewa an samu aukuwa na al'afatu, wato aibobi koko wato wasu illoli na rashin lafiya za su auku alal badani, a jiki, wa ruhi, da rai ma.
Abin da yake ma ya izu dawa'uhu, magance shi zai buwaya. Mun gane ai ko? Wa ya ta'azzar, kuma magance shi zai zamanto ya wahalar. Fatatagayyaru af'aluhu wa sifatuhu wa maqasiduhu. Shi wanda ya fada cikin wannan tasko, wato ayyukan shi da siffofin shi da manufofin shi duk sai su canza. Wa yahtallu jami'u zalika, wannan baki ɗayan su duk sai ya zamanto cewa sun wato wofinta ta inda ba za su yi aiki ba. Fata'jizul basharu an islahihi, gaba ɗaya mutane sai su gajiya wajen wato gyara abin da ya ɓaci daga gare shi. Kama ƙila, kamar yadda aka ce, alhubbu awwalu ma yakunu lujajatan ta'ti bihi wa tasuquhu al-aqdaru. Alhubbu so, awwalu ma yakunu, farkon kasancewar shi, lujajatan wani zurfi ne, ta'ti bihi, wanda san ke zuwa da wannan zurfin, wa tasuquhu al-aqdaru, shi mai so din kuma wato kaddara sai ya zamanto cewa ita za ta tuƙa shi zuwa ga wahala. Hatta idza khada al-fata lujajal hawa ja'at umurun la tutaqu kibaru. Sai yake cewa hatta idza khada al-fata, har sai shi wannan saurayi ya kutsa da lujajal hawa, wato zurfi ko kuma abu wurare masu zurfi na so, sanda yake makantacce, don an kira shi alhawa, sanda yake ba a iya controlling ɗin shi, duk sanda ya haɗu da san rai to ba a iya control ɗin shi. Sai ce ja'at umurun, sai wasu al'amura su zo, kibaru, masu girma, wacce suke la tutaqu, ba za a iya da su ba, sai dai ido kawai. Allah madaukin sarki ya kare mu. Wal ishqu, ita wannan mummunar soyayya, mabadi'uhu sahlatun hulwatun, farkon shi sauƙi ne da kuma zaƙi. Wa awsatuhu hammun, amma tsakiyar shi ba amfani sai damuwa. Wa shughulu qalbin, da kuma shagalar zuciya da wahala. Wa saqamun, da kuma rashin lafiya. Wa akhiruhu, amma ƙarshen shi, atibun, halaka ne, wa qatlun, da kuma kisa. In lam tatadaraku inayatun min Allah, in dai kulawa daga Allah bata riski wanda ya fada cikin wannan masifa ba. Kama qila fi zalika, kamar yadda aka ce game da haka, wa ish khaliyan fal hubbu awwaluhu a nan wa awsatuhu saqamun wa akhiruhu qatl. Yace wa ish, karayu, khaliyan, kana wofinta daga mummunan soyayya, fal hubbu, so, awwaluhu a nan, farkon shi wahala ce, wa awsatuhu saqamun, tsakiyar shi kuma rashin lafiya ce, wa akhiruhu qatlu, ƙarshen shi kuma kisa ne. Wa qala al-akhar, ɗayan ya ce tawallaha bil ishqi hatta ashiq falamma istaqalla bihi lam yutiq. Yace tawallaha, wato ya jibinta, bil ishqi, da mummunan so, hatta ashiq, har sai da ya zurfafa ciki, falamma istaqalla bihi, a lokacin da wannan san ya samu wato ‘yanta shi wannan, ma'ana ya samu mallakar shi, ya samu mallakan mai son, lam yutik, sai zama shi mai son bai iya ba, dan abin ya fi ƙarfin shi. Ra'alu jatan zannaha mujatan falamma tamakkana minha ghariq. Shi mai son ra'alu jatan, sai ga wani irin zurfi na ruwa, amma idan shi sai bai nuna mai zurfi ne wurin ba, sai idan shi bai nuna mai rijiya ce wurin ba. Zannaha mujatan, zaton shi ambaliya ce ta teku ko kumfa ne na ruwa da irin wato ɗagawan nan da ruwa ke yi. Falamma tamakkana minha, lokacin da ya tabbata a wurin, garik, shikenan sai ya nutse ta inda babu mai iya ceto shi. Wa dhanbu lahu, zunubi na shi ne. Wa huwa aljishi, mai bege. Wa huwa aljani, shine wanda ya jawo, ala nafsihi, akan shi. Wa qad qa'ada tahta al-mithli sa'ir, ya zauna ƙarƙashin almasal, wato misali as-sa'ir da yake cewa yadaka aukata, wato hannayenka sun jefa ka cikin tsanani.
Wa fuka nafakh, kuma bakinka ya hura. Wannan fasali ya ƙare kenan. Yace faslun, rabewa, maqamatul ishqi salasatun, wato matakai na bege kenan, mummunan soyayya wacce take mai rufe ido, wacce ke hana ma mutum yanci, sun rabu ne zuwa gida uku. Wal ashiqu, shi mai irin wannan soyayyan da ake ce ma al ashiq, lahu salasatu maqamat, yana da matsayi uku. Maqamu ibtida, akwai matsayin farawa, wa maqamu tawassut, akwai matsayi na ya kai tsakiya, wa maqamu intiha, akwai matsayi kuma na karewa. Fa amma maqamu ibtida'ihi, amma matsayi na faruwar shi, fal wajibu alaihi, abin da ya wajaba akan shi mai irin wannan soyayyan, fihi, a cikin wannan matsayin, mudafa'atuhu, ya tunkuɗa irin wannan soyayyan, bi kulli ma yaqdiru alaihi, daga dukkan abin da yake da iko akan shi. Idza kana al-wusulu ila ma'shuqihi muta'azziran, idan dai ya ga cewa kaiwa zuwa ga wanda yake bege abu ne mai buwaya, kuma abin ya zamanto cewa wato ƙadaran ƙaddara ce, au shar'an, ko abin da yake ya shafi shari'a ne. To fa in ajaza an zalika, idan ya gaza haka, wa aba qalbuhu, zuciyar shi taki, illa safaru ila mahbubihi, sai kama tafiya zuwa ga abin san shi. To wa hadha maqamu tawassut wal intiha, wannan shine matsayi na tsaka tsaki da kuma karewa. To fa alaihi kitmanu zalika, ɓoye haka ya zama wajibi akan shi. Wa alla yufshihu ila al-khalqi, kada ya sake yada abin cikin halittu. Wala yashibu bi mahbubihi, kai ya sake kuma har ya kai furfura ta kama shi tare da wannan abin da yake so. Wa yatikuhu bainan nas, ya kunyatar da shi a gaban mutane. To fa yajma'u baina shirki wa zulmi, a nan ne yake tara tsakanin shirka da zalunci. Fa inna zulma, domin zalunci, fi hadha babi, a wannan ƙofa, min a'zami anwa'i zulmi, yana daga cikin mafi girman nau'o'i na zalunci. Wa rubbama kana a'zama dararan, zai ma iya zamowa mafi girman wato cutuwa, alal ma'shuqi, daga shi wanda ake san, wa ali, da iyalan shi, min zulmihi fi mali, daga zaluntan da yake wa kanshi cikin dukiyan shi. Fa innahu ya'ridu al-ma'shuq bi hatkihi fi ishqihi, domin yana bujiro ma wanda ake so din, bi hatkihi, da halakar da shi, fi ishqihi, cikin san shi, ila wuqu'in nasi fihi, zuwa ga aukawan mutane cikin shi, wanqisamihim, da kuma karkasuwan mutane, ila musaddiqin wa mukadhibin, zuwa ga mai gazgatawa da mai karyatawa. Wa aktharun nas, amma mafi yawancin mutane, yusaddiqu, suna gazgatawa, fi hadha babi, a wannan ƙofa, bi adna shubha, da mafi kusancin wato rudani. Wa idza qila, idan an ce fulanun fa'ala bi fulanin aw bi fulana, kazzabahu wahidun, idan aka ce ai wane shi yawa wane kaza ko yawa wance kaza, me ke faruwa? In har ka sami mai karyatawa bai wuce mutum guda. Wa saddaqahu 999, amma wanda za su gazgata sai sun kai 999. Mun fahimta ai ko? Yanzu nan da za ka fita sai ka ji an ce ai ga wani mutum ai yawa wance fyaɗe. To idan ka nemi mutane 100, to wanda za su ƙaryata bai wuce kashi 1 a cikin mutane, sauran duk gazgata za su yi. Gashi ba su gani za ka ce ai dama munafiki ne, ai dama ba mutumin kirki ba ne ba. To shine abun tsoron. Wa khabarul ashiq, to shi labarin wannan wanda ake cewa al ashiq, mai irin mummunar soyayya, al mutahattik inda nas, mai ketawa wurin mutane, fi hadha al babi, a wannan ƙofa, yufidu al qata' al yaqini, yana fa'idantar da yin yanke na yaqini. Bal idza akhbarahum al maf'ul bihi an nafsihi kadiban wa iftira'an ala ghairihi, idan ya ba su labarin abin da aka yi wanda aka yi wa daga kanshi a matsayin ƙarya da kiran ƙarya ga wani shi, jazamu bi shirki, za su yi yanke wurin gazgata shi, jazman yanken da yake la ya tamilu naqid, bai iya ɗaukan warware wannan maganan. Bal law jama'a huma makanun wahidun ittifaqan, da za a ce wuri guda ya haɗa su ga haɗuwa, da jazamu, da su yanke, anna zalika an wa'adin wa ittifaqin bainahuma, cewa wannan alƙawari ne da kuma ma yarjejeniya a tsakaninsu. Wa jazmuhum, yin yanken su, fi hadha babi, a wannan kofan, ala zununi, akan zato ne, Wa takhayyul, da kuma imagination, wa shubah, da rikici, wal awham, da wato rudani, wal akhbaril kadhiba, da kuma labarai na ƙarya. Ka jazmihim bil hasiyatil mushahada, bil hissiyatil mushahada, kamar yadda suka yi yanke ne da abubuwa wanda ake jin su, wanda aka saba gani. Wa bidhalika waqa ahlul ifki fi tiba al mutayyaba. Saboda haka ne wa'annan ma'abota ƙage suka auka a cikin garin Madina wacce take abin tsarkakewa, ko mu ce fi tayyibatil mutayyaba, ga wacce take mai tsarki, wacce kuma take abin tsarkakewa, habibatu rasulillah, wato masoyiyar manzon Allah, almubarra'a, wanda Allah ya kuɓutar da ita, ya barantar da ita, min fauqi sab'i samawatin, tun daga saman sammai bakwai, bi shubhatin maji'i Safwan bin al-Mu'attal, da shubuhan zuwan wannan mutumin da ake ce ma Safwan dan al-Mu'attal biha wahdahu, shi kadai, khalfal askari, a bayan sojoji, hatta halaka man halaka, har wanda ya halaka ya halaka. Walaula an tawalla Allah subhanahu bara'ataha, ba dan Allah da kanshi ya jibinci barantar da ita ba, wa dhabbi anha, da kare ta, wa takdhibi qadhifiya, da kuma ƙaryata wanda ya mata kazafi, la kana amran akhar, da ya zama wani al'amari ne daban. Wato abin da ya faru, manzo Allah yana zuwa yaƙi da matan shi, kuma ƙuri'a ake yi, wacce da aka yi ƙuri'a, wato ita ce ta ci wannan ƙuri'an, to da ita za a yi wannan tafiya. Kuma a daidai wannan lokacin mata ba su da nauyi, mun gane ko? Domin ita Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, har manzon Allah ya bar duniya ma duka duka shekarunta 20 ne ma a san da manzon Allah ya bar duniya. Saboda haka bata riga ta ci abinci ta girma ba, ma'ana bata yi ƙiba ba, tana yarinya ƙarama shekara 20. Mun sani cewa kowane lokaci da irin shi ko? Kaga ko mu nan yawancin mu nan duk wanda ka tambaya zai ce ai ni mahaifiyata sanda aka mata aure shekaranta ma bai kai 12 ba. Duk yawanci a haka aka yi, saboda a can irin al'adan haka ake yin aure a wannan lokacin. Mun fahimta ai ko? Amma da yake aka samu jahilai yanzu sai suka shigo da wata magana, ai maganan kaman wannan an ci zarafin yarinya in aka mata aure a irin wannan shekarun. Amma mu a nan sanannen abu ne, ana mace aure tana shekara 10, ana mata aure tana shekara 11, ana mata aure tana shekara 12, tana shekara 13. In ko ta kai shekara 15, ai ta yi kwantai kenan a dai daɗi. Irin yanda aka ma iyayen mu aure can, dukka wacce ta kai shekara 2 in Allah ya ko tana ɗakin miji. A haka aka yi. To saboda haka irin haka ake wannan amma shekarun da yanzu ba su kai shekara 100 ba yanda nake ambata, a irin haka ake aure. To ina ga shekara kusan 1400 sama da haka ma, ina ga wannan lissafin idan an yi. To shi ya sanya sai ya zamanto cewa akwai abin da ake ce ma alhaudaj. Abin da ake ce ma alhaudaj shine wannan ɗan gado na sarauniya. Zaka ga in ana samun irin shi, ai zaka ga mutane kaman huɗu suke ɗauka, biyu gaba biyu baya, za su sa a kafaɗunsu, ita sarauniya tana ciki ko? To wannan ba kaman irin yanda in masu kallon fim ne ba da aka yi irin fim ɗin da, wanda za ka ga sarauniyan ana ganin ta, su in sun shiga cikin wannan abin ba a ganin su. Saboda haka su wa'annan da suke ɗauka ba sa lura da cewa wannan mata mai daraja, matan annabi, ta shiga ciki ko bata shiga ciki ba, su ɗauka suke yi dan ba su magana da ita cewa ko lokacin tafiya yayi tashi mu tafi ko kintsa. A'a, wuri ne kawai da yake an tanada duk wani abun da ya kamata da ta yi za ta yi. Mun fahimta ai ko? To ita ta tafi biyan buƙatan ta irin buƙata irin ta ɗan adam. A nan sai sarƙar ta taɓa ce, ta nemi sarƙar nan bata gani ba. Ko da ta nemi sarƙar nan bata gani ba, saboda yanayin sha'ani na ƙuruciya, sai ta zauna nan wurin inda ta nemi sarƙar bata gani ba, sai ta zauna nan wurin. Bayan ta rabo da inda ta biya buƙatar ta, inda take zaton za ta ga sarƙar duk ta duba bata gani ba, saboda haka sai ta dawo inda ayarin mutane yake. To ko da ta dawo inda ayarin mutane yake, su kuma sun tashi lokacin tafiya yayi, sun ɗauki wannan wato haudaj, sun riga sun ɗauka sun yi tafiyarsu.
Ba su da sanin cewa tana ciki ko ba ta ciki. Ta zo nan wurin sai ta tsaya, tunaninta idan aka fahimci ba ta ciki za a dawo. To tana zaune a nan wurin sai bacci ya ɗauke ta. To sai shi wannan mutumin da ake ce ma Safwan, shi kuma ya santa tun tana ƙarama, ya santa shi don mutumin Makka ne, kaga garin Suda, ya santa tun kafin ta yi aure. Saboda haka daga nesa da ya hange ta, shi kuma dama shine ko da yaushe yake tsayawa a baya, saboda duk wasu abubuwan an mance su shi yake ɗauko su. Ko da ya to sai ya tarar da ita, abinda kawai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan alama ce ta masifa ta samu. To ita hakan da ya yi faɗi sai ta ji, sai ta farka. To yana tafiya da raƙuma sai ya gurfanar da taguwan, sai ta hau, shi kuma sai ya ja taguwan cikin jama'a. To shikenan, kun ga yanzu da aka samu wani maƙaryaci sai ya ce yanzu mutum biyun ne za ku amince da su? Ai yanzu ita wannan babu abin da ya faru a tsakanin shi da ita sai albasha. To shine mutane gaba ɗaya wawaye suka gazgata. Mun fahimta ai ko? Wawaye sai suka gazgata, suka kuma yaɗa. To shine duk waɗannan da suka yaɗa wanda santsi ya kwashe su, sai da aka musu bulala bacin Allah ya barantar da ita. Shi kuma wanda ya ƙirƙiri maganan ya dinga jefa a bakunan mutane, aka ce shi nashi an bashi sai an je can. Shi ba a ce a mai komai ba, a bashi shi sai an je can. Shine shugaban munafukai. Wannan shine irin abin da yake faɗi din. Muna fahimta hanyar da abubuwan suke ko? Yace wal maqsudu, abun nufi, anna fi izharil mubtala ishqu man la yahilu lahu al-ittisalu bihi min zulmihi wa adahu ma huwa udwanun alaihi wa ala alihi. Yace game da bayyanar da wanda ya shiga cikin jarabawa irin ta bege, a shika man la yahilu lahu al-ittisalu bihi, ya beganci abinda bai halatta da ya sadu da shi ba na zalunci da cutuwa, abin da yake ƙetarewa a kan shi da kuma iyalin shi, wa ta'arid, da kuma bujirewa, li tasdiqi kathirin minan nas, wato bujiro gazgata mafiya yawan mutane, zununahum fihi, zatansu cikin shi. To fa in ista'ana alaihi biman yastamiluhu ilayhi, idan ya nemi taimako kan haka da wanda yake karkatowa zuwa gare shi, imma bi raghbatin, ko dai dan wata kwaɗayi, aw rahabatin, ko wani tsoro, ta'adda zulmu wan tashar, zaluncin sai ya zamanto ya ƙetare ya kuma yaɗu. Asara zalika alwasita diyuthan dayuthan zaliman, wannan sai ya zama shine tsaka-tsaki, mara kishi kuma mai zalunci. To idza kana annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya tabbata annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, qad la'ana ra'ish, ya tsine ma wanda ke karɓar rashuwa, wa huwa alwasita bainar rashi wal murtashi fi isalir rishwa, shine wanda ya tsaya tsaka-tsakin mai bayar da rashuwa da mai karɓar rashuwa wurin sadar da tabbatuwan ita rashawan, cin hanci kenan. To fa ma zannuka bidayuth, me zatanka ga wanda yake mara kishi, alwasita, wanda shine ke tsaka-tsaki, bainal ashiqi, tsakanin mai bege, wal ma'shuqi, da kuma wanda ake begen, fil wuslatil muharrama, wurin sadar da wato haramtaccen abu. Fa yatasa'adu al ashiqu wad dayuthu ala zulmil ma'shuq. To a nan ne shi wannan al ashiq mai mugun soyayyan, wadda youth, da shi mara kishin, sai ya zamanto cewa sun haɗa wani ƙarfi da ƙarfi akan zaluntan shi wanda ake begen, wa zulmu ghairihi, da kuma zaluntan waninsa, mimman ya tawaqqafu husulu gharadihi, wanda tabbatuwar nufin shi ke dakatuwa akai, ala zulmi, akan zaluntansa, fi nafsin, ga rai, aw malin, ko dukiya, aw irdin, ko mutunci. Fa innahu kathiran ma yatawaqqafu al-matlubu fihi, domin shi sau da yawa wanda ake nema cikin shi din yake dakatuwa, ala qatli nafsin, akan kashe wani rai, yakunu hayatuwa mani'atan min gharadihi, wanda rayuwar shi take hana wata manufar shi ta tabbata.
Sai ga abin da ya fi mishi kawai ya kashe shi. Wa kam min qatilin, so da yawa wanda aka kashe, tulla damuhu, an zubda jinin shi, bi hadha sababi, da wannan dalilin, min zaujin, namiji, wa sayyidin, da shugaba, wa qaribin, da kuma na kusa. Wa kam khubbibat imra'atun ala ba'liha wa jariyatin wa 'abdin ala sayyidiha. Irin wannan ya faru da yawa, da ya faru da cutar da mace akan mijinta ko kuyanga ga da bawa akan shugabansu. Wa qad la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man fa'ala dhalika wa tabarra'a minhu. Manzon Allah ya tsine mu wanda ya aikata haka, ya kuma barranta da gare shi. Wa huwa min akbaril kaba'ir, shi kuma yana daga cikin mafi girman kaba'ira. To wa idza kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, idan dai ya tabbata annabi qad naha, yayi hani, an yakhutuba ar-rajulu ala khutbati akhihi, wani ya fara neman aure kai kuma ka zo ka shure shi, in ya hana haka, aw an yastama ala sawmi akhihi, ko wani ya fara taya kaya bai a riga an kai ga ciniki ba, kai ka zo ka wuce shi. To fa kaifa biman yas'a fi tafriqi baina rajulin wa baina imra'ati? To yaya kake gani ga wanda yake yunkuri wajen wato yanda zai raba tsakanin mutum da matar shi, wa amati, ko ya raba tsakanin mutum da baiwar shi, hatta yattasila bihi ma, har ya sadu gare su. Mun fahimta ai ko? To wa ishaqu suwar wa musa'iduhum min ad-difa la yarawna dhalika dhanban. To su masu bege da masu taimakon su, min ad-difa, cikin marasa kishi, la yarawna dhalika dhanban, su ba sa ganin cewa wannan zunubi ne. Can inda nake cewa kam khubbibat imra'atun ala ba'liha wa jariyatiha, wato ba wannan dugan da aka yi ma ha'un, ha'un ne ba kha'un ba ne ba, ha'un ne. Yana nufin cewa kam hubbibat imra'atun, su da yawa an yi sihiri wanda ya sanya mace ta soyu ga mijinta, haka nan kuyanga da bawa. Wannan to shine, kaga wannan laifi ne mai girma. To sai yake ce mana fa in talaba fa in talaba al-ashiqu wasala ma'shuquhu wa musharakatu az-zawji wa sayyid. Fa inna talaba al-ashiq, lalle ne neman shi wanda yake mai begen, wasala ma'shuqihi, saduwan wanda yake bege, wa musharakatu zawji, da kuma tarayya tsakanin miji wa sayyid, da shugaba. Wa fa fi zalika, cikin haka, min ismi zulmi al-ghairi, ya tabbatu wurin zunubin wani, ma la'allahu la yaqsuru an ismi al-fahisha, ta abunda baya takaituwa ma daga zunubi na alfasha, illam yarbi alaiha, in ma hakan bai da akan haka ba. Wala yasqutu haqqul ghairi, kuma haƙƙin wani baya saraya, bitawbati, da tuba, min alfahisha, daga alfasha. Fa inna tawbata, ita tuba, wa in asqatat haqqallah, koda ta saryar da haƙƙin Allah, fa haqqul abdi baqin lahu, fa haqqul abdi baqin, haƙƙin bawa shi yana nan bai faɗi ba. Lahul mutalaba bihi yawmal qiyama, wannan bawa yana da daman ya nemi wannan haƙƙin nashi a gobe kiyama. To fa inna man zalama alwalida, duk wanda ya zalunci uba, bi ifsadi waladihi, ta inda ya ɓata ɗan shi, ya ɓata mai ɗa, wa falzati kabidihi, da kuma wato ɗan zuciyar shi, wa man huwa azzu alai, da kuma abin da yake mafi buwaya a gare shi, min nafsi, daga kanshi. To fa zulmu zawji bi, mun gane ko? Kaga wannan abu ne wanda yake mai girma, baya saraya. Fa zulmu zawji, zaluntan miji, bi ifsadi habibihi, ta hanyar ɓata abin san shi, wal jinayati ala firashi, da kuma ƙirƙiro wani irin laifi a shimfiɗar shi, a'azamu, ya fi girma, min zulmihi, daga zaluntan shi miji, bi akhdhi malihi kullihi, da karɓe mai dukiyar shi. Mutumin da ka tare shi ka kwashe mai dukiyar shi baki ɗaya, to bai kai zaluncin da aka yi mishi a shimfiɗar shi ba. An fahimci magana? Wato babu zaluncin da ya kai ga cewa a zalunci mutum a shimfiɗar shi, kwashe dukiyar shi gaba ɗaya ya fi wannan zaluntar shi ɗin a shimfiɗar shi, domin wannan ya shafi dangantaka ne.
Da ake da nufin ɓatawa. An fahimci yadda abin yake ko? Ma'ana yanzu wanda ya zo ya auka wa mata aure ya yi zina da ita, da wanda ya zo ya karɓe wani dukiya baki ɗaya ɗaya dukiyar, to har gara wancan wanda ya mayar da mutum matsiyaci da wanda ya zo ya auka wa mace a shimfiɗarta. Wali hadha, saboda haka ne yu'dhihi dhalika azamu mimma yu'dhihi akhdhu malihi. Wannan ɗin na cutar da shi fiye da abin da ke cutar da shi na karɓe mai dukiya. Wala ya'dilu dhalika indahu illa safku damihi. Babu abin da za a daidaita auren shi ya zama ɗaya, babu inda za ka yi zaluncin da yake mafi girma sai dai in kashe shi kai. Wato in kashe shi kai shine kawai abin da yafi wannan. Shi yasa wanda yake mai kishi, shi yasa ma manzon Allah ya ce man qutila duna alihi fa huwa shahidun. Wanda duk aka zo ana son za a yi lalata da iyalin shi ya tsaya tsayin daka har aka kashe shi, to wannan shahada yayi. Shahada ce wacce take mai girma mai daraja. Fa ya lahu min zulmin a'zami ithman, wannan ko zalunci ne mafi girman laifi min fi'ilil fahisha, daga aiki irin na alfasha. Fa in kana zalika haqqan li ghazin fi sabilillahi, idan wannan ya tabbata wani haƙƙi ne ga wanda yake yayi yaƙi fi sabilillahi, wa qafalahu aljani alfa'il yawm alqiyama, shi wanda ya aikata haka zai tsaya a gare shi a gobe kiyama. Wa qila lahu, za a ce mishi khudh min hasanatihi ma shi'ita. Yanzu dai wannan yayi ayyuka masu kyau, sai dai ya auka wa matarka, amma yanzu kai zaɓi ke gare ka, duk abin da yayi mai kyau ka ɗiba iya san ranka. A gobe kiyama kana tunanin zai bar shi da wani abu, ba zai bar shi da komai ba, gaba ɗaya zai kwashe, gaba ɗaya zai kwashe shi kenan. In an kwashe gaba ɗaya babu abin da ya rage sai zunubi, kaga ƙarshe sai wuta kenan. Allah ya kare mu. Kama akhbara bi zalika annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar nan da annabi ba da labari. Thumma qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah ya ce fama dhannukum, me zaton ku, ai fama tadhunnuna yubqi lahu min hasanati, a cikin ku me kuke tunanin zai rage mai daga cikin kyawawan ayyukan shi? Kuna zaton zai bayyace ya ce kai kai kai, ai ko raka'atul fajr fa an ce ta bi duniya da abin da ke cikin ta. Zai ce banda raka'atul fajr, zai ce ai wannan ma muka fi so, wannan ma ya fi so mai girman, saboda ka babu abin da za a rage. Kaga wannan yana da hatsari sosai. Fa in dafa ila zalika an yakuna al-mazlum jaran lahu, to idan kuma abun ya dadu zuwa ga haka, shi wanda aka zalunta din makoci ne, aw zarahimin muharramin, ko a'a tsakaninsa akwai dangantaka ta jini, ta'addada zulmu, to zaluncin ya ƙara daɗuwa. Wanda kake zaton cewa shine zai tsaya maka kuma shi ya zo ya cutar da kai, to Allah ba zai ƙyale wannan abun ba. Wasara zulman mu'akkadan, sai ya zamanto wannan ya zamanto zalunci abun karfafawa, liqati'atir rahmi, saboda yanke zumunta, wa adal jari, da kuma cutar da makoci. Wala yadkhulul jannata qati'u rahimin, kuma duk wanda ya yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. Wala man la ya'munu jaruhu bawa'iqahu, wanda duk makocin shi bai aminta daga sharrin shi ba zai shiga aljanna ba. Idan kana da makoci, makocinka yana jin tsoron cewa zaka cutar da iyalin shi, zaka cutar da shi, ka turo mai barayi ko wani abu makamancin haka, ma'ana makocin hankalin shi bai kwanta da kai ba, to duk wanda ke da wannan sifar ba zai shiga aljanna ba. To fa in ista'ana al-ashiqu ala wisali ma'shuqihi bi shayatin min al-jinn, idan shi al-ashiqu mai soyayya haramtacciya ya nemi taimako akan ya sadu zuwa ga wacce yake so din da shedanu daga cikin aljanu, aw bi sihirin, ko ta hanyar yin sihiri, aw istikhdamin, ko yin amfani da sihirin, aw nahwi zalika, ko abin da ya kama da haka, damma ila shirki wa zulmi kufru sihiri. To me ya faru yanzu? An samu haɗuwa, ya haɗu zuwa ga shirka da zalunci, me kenan? Kafirci na sihiri. Fa in lam yaf'alu, idan bai aikata ba, huwa shi wa radiya bihi, amma ya yadda, kana radiyan bil kufri. In ba shine yayi ba amma ya yadda a yi wani can yayi aikin amma ba shi rungume yin abin ba, kaga ya yarda da kafirci. Gairi karihin li husuli maqsadihi bihi, ba tare da kin abun ba, dan abun da yake so ya faru ya tabbata. Wa hadha laysa bi ba'idin min al-kufri, wannan ba nesa yake ba a ce ya tabbata cikin fadawa cikin kafirci. Wal maqsud, abun nufi, anna ta'awuna fi hadha al-babi ta'awunun 'ala al-ithmi wal udwan, Taimako a wannan ƙofa taimako ne akan laifi da kuma ƙetare iyaka. Wa amma ma yaqtarinu bi husuli gharad al-ashiqi min adh-dhulmi al-muntashir, amma abin da ke haɗuwa ta hanyar tabbatan wato manufar shi mai irin wannan mummunan soyayya, min zulmi, na zalunci, al-muntashir, mai yaɗuwa, al-muta'addi, wanda yake ƙetare iyaka, ma'ana al-muta'addi dararuhu, wanda cutarwan shi ya ƙetare, to fa amrun la yakhfa, wannan al'amari ne da baya koyuwa. Fa innahu, lalle shi, idza hasala lahu maqsuduhu, idan manufar shi ta tabbata, in manufar shi ta tabbata, min al-ma'shuqi, daga wanda yake so, to falil ma'shuqi aghradun ukhar, shi wanda yake so ɗin nan yana da wasu manufofi na daban. Yuridu min al-ashiq, da yake so daga shi mai soyayyan, i'anatuhu alaiha, taimakon shi akan su. To fala yajidu min i'anatihi buddan, baya samun wata makawa daga ya taimake shi. To fa baqiya kullum minhuma, kowanne daga cikin su zai wanzu, yu'inu al-akhar, yana taimakon ɗaya, ala zulmi, akan zalunci, wal udwan, da ke tara iyaka. Fal ma'shuq, wanda ake mummunan soyayya, yu'inu al-ashiqa, zai taimaki mai wannan mummunan soyayyan, ala zulmin, akan zaluncin, man yattasil bihi, wanda ke saduwa da shi, min ali, na iyalin shi, wa qarbihi, da makusantan shi, wa sayyidihi, da shugaban shi, wa zawjihi, da matar shi. Wal ashiqu, shi kuma mai soyayyan, yu'inul ma'shuqa, zai taimaki wanda yake masan, ala zulmi, akan zaluncin, man yakunu ghabdul ma'shuq, wanda yake manufar wanda ake so din, mutawaqqifan, ta dakatu ne, ala zulmi, akan sai an zalunce shi. To fa kullum minhuma, dukkanin su biyun, yu'inul akhar, yana taimakon ɗaya, ala aghradihi, akan manufofin shi, allati fiha zulmun nas, wanda suke sun ƙunshi zaluntar mutane. To in ko haka ya tabbata, fa yahsulul udwan, ƙetare iyaka zai tabbata, wa zulmu lin nas, da zaluntar mutane, bi sababi ishtirakihima, sakamakon haɗakarsu, fil qubuhi, wurin muni, li ta'awunihima, saboda sun taimaka wa juna, bidhalika, da haka din, ala zulmi, akan zalunci, kama jarat bihi al'ada, kamar yadda al'ada ta gudana da wannan, bainal ushaq, a tsakanin masu bege, wal ma'shuq ina, da wanda ake begen su din, min i'anati al'ashiqi, na taimakon shi wanda ke bege, li ma'shuqihi, ga wanda yake begen, alama fihi zulmun, akan abin da fa an san akwai zalunci cikin shi, wa udwanan, da ƙetare iyaka, wa baghyun, da zalunci, hatta rubbama yas'alahu, hamma so da yawa yakan yi yunkuri gare shi, fi mansibin, a wani matsayi, la yaliqu bihi, wanda bai dace da shi ba, zai yi yunkuri akan dai sai ya ga ya samu, wala yasluhu limithli, kuma irin wannan matsayin bai dace da ire-iren shi ba. Wa fi tahsili malin, da kuma wajen tabbata wata dukiya, min gairi hillihi, ba tare da halaccin shi ba. Wa fi istitalatihi ala ghairi, da kuma yanda zai dora shi akan wani shi. Wannan da yake wato ga wanda ya san yanda Najeriya take, yanda ka san Najeriya a kalla aka rubuta wannan. A irin wannan bayanin da nake idan dai ban tsawaita bayani ne, amma musamman in kayi aiki na gwamnati da irin za ga cewa wani bai cancanta a bashi wannan matsayin ba, amma an kai shi ga matsayin, shine istitala din. Da wanda shi an san matsayin ya fi ƙarfin shi, amma saboda wasu dalili na abin da ke tsakanin mai bayarwan da wanda aka ba, na wata soyayya da ta kulla a tsakaninsu, ko na wata alfarma da za su yi wa junansu, ko na wani cin hanci da rashawa, sai ka ga duk ana yi abubuwan suna tafiya irin yadda suke. Allah ya kare mu. Fa idza ikhtasama ma'shuquhu wa ghayruhu, to idan wanda aka samu husuma tsakanin mai bege da wani shi, auta shakaya, ko kuma suka kawo ƙara, lam yakun illa fi janibil ma'shuq, bai taɓa kasancewa sai a ɓangaren wanda yake mai bege, zaliman kana aw mazluman, shi yayi zalunci ko zaluntan shi aka yi. Hadha, wannan, ila ma yanzammu ila zalika, wannan duk daga abin da ke haɗuwa zuwa ga haka din, min zulmil ashiqi lin nas, na zaluncin shi mai begen da yake wa mutane, bit tahayyuli, ta wasu dabara, ala akhdhi amwalihim, akan karɓe musu dukiya, wa tawassulu biha, da kuma yin tawassuli, ma'ana yin tsani da wannan dukiyan, ilal ma'shuq, zuwa ga wanda ake bege, bisarikatin, ta hanyar sata, aw ghasbin, ko ƙwace, aw khiyanatin, ko ha'inci, aw yaminin kadhiba, ko ƙarya ta ko rantsuwar ƙarya, aw qati tariqin, Ko yanke hanya, nahwi zalika, irin wannan. Wa rubbama adda zalika ila qatlin nafsi, kai irin wayannan abubuwan ma har sukan kai ga kisan kai, allati harrama Allah, wanda Allah ya haramta, li ya'khudha malahu, dan ya kwashe dukiyar shi, li yatawassala bihi ila ma'shuqihi, dan ya sadar da wannan dukiyan zuwa ga wanda yake wa bege. Wannan kaga duk irin abin da yake faruwa kenan. Din an ɗauka za ga cewa dama akwai inda ake zuwa a barbaɗar da su ta hanyar haramci ta irin wannan. Shi yasa za ka yi ta gani dama ko ɓarayi, 'yan fashi da makami da duk irin wannan, in duk sun gama samu, to dama akwai waɗanda suke bege can suke zuwa suke miƙa musu. Haka duk abin a nan ake ƙarewa. Wa kullu hadhihi al-afat, duk waɗannan aibobi, wa du'afu ha, da ninkin su, wa du'afu addu'afiha, da ninkin ba ninkin su, tansha'u, duk suna faruwa ne min ishqi suwar, daga begen abubuwa. Wa ta'milu ala al-kufri sari, kuma suna iya ɗaukuwa zuwa ga kafirci na ƙarra. Wa qad tansuru jama'atan mimman nasha'u fil Islami bi sababil ishqi, kuma wannan ma yakan taimaki wasu jama'a na wa'anda suka tashi cikin musulunci sakamakon irin wannan begen, kama jara, kamar yadda ya gudana, li ba'dil mu'azzinina, ga wasu masu kiran sallah. Wana wani mai kiran sallah ne ya faru gare shi, hina absara imra'atan jamilatan ala sathin, ya hau hasumiya zai kira sallah, sai ga wata mata kyakkyawa a can kan ɗakin gidansu. Fa futina biha, nan da nan da ya kallace ta, sai kuma yanda ka san ta harbai da kibiya, sai ya faɗa cikin fitina. Fa nazara, sai ya sauko ya bar mutane cikin rudani suna ta jiran su ji kiran sallah ba su ba, shi ya sauko. Wa dakhala alaiha, sai ya shiga wannan gidan. Wa salaha nafsaha, sai ya roƙe ta cewa ina roƙonki da ki gamsu da abin da nake nema. Fa qalat, sai ta ce a'a, ka sani hiya nasraniya, to ai ita ki ta ce mishi kirista fa nake, kai kuma gashi kai ne ma mai kiran sallah, kai jigo ne. Inda khalta fi dini tazawwajtu bika, in dai zaka shiga addini na zan aure ka. Fa fa'ala, sai ce ba komai, kawai sai ya shiga kirista. Aka nemai kiran sallah babu, aka nema mai kiran sallah babu, ya riga nan take ya karɓi kiristanci saboda mace. Faraka fi dhalika al-yawmi ala darajatin indahum, saboda haka sai ya tare gidan. To a wannan ranan sai ya haye wani tudu a wannan gidan. Fasaqata minha, yana hayewa a ranan sai ya faɗo, famata, ya mutu. Kaga gashi bai aure ta ba kuma ya bar musulunci. Gani ai ko? Eh, ai bi babu kenan. Zakara hadha Abdul Haqi fi kitab al-Aqiba. Wannan mutum ya koma wannan littafin da ake cewa Kitabul Aqiba, a can Ibn al-Qayyim ya samo shi. Allah madaukin sarki ya kare mu. To za mu dakata a nan, sai dai idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe za mu sake ci gaba ɗan insha Allah.